Ba a ɓoyen wuƙa wa abokin cin mushe. Wannan karin magana na nuni ne ga irin yanayin da akan samu aminai guda biyu waɗanda suka san sirrin juna. Wato babu wani abu daga cikin abubuwan da sukan aikata a tare ko kuma kowannensu yake aikatawa a lokuta daban-daban, a wurare daban-daban, ba tare da kowa ya san ga abin da kowanne ya aikata a inda yake ba. To amma a irin haka yakan kasance a duk lokacin da suka haɗu, to za su riƙa bayyana wa junansu abin da kowa ya aikata a lokacin da ba sa tare. Sukan yi hakan ne domin sun riga sun san sirrin juna ciki da bai. Sun san irin abubuwan da kowannensu yakan aikata, kuma a duk lokacin da suka aikata wannan abin, dole ne sai sun tattauna domin su nemi mafita a inda suke buƙatar neman mafita, su nemi shawarar juna a inda ya kamata su shawarci juna. Sukan aikata hakan ne da manufar cewa su gudu tare su tsira tare. Idan misali a wurin aikin gwamnati ne, sai ya kasance suna ƙulle-ƙulle tsakaninsu na yadda za su tafka wata almundahana. To idan har ɗaya daga cikinsu ya samu damar aikata wannan almundahanar ba tare da sanin ɗaya ba, to yakan kasance daga ƙarshe kan samu ɗayan ya gaya mishi, to kai fa ga abin da fa na aikata, na yi kwance-kwance, na tafka ta'asar, na tsula tsiyar. Don haka yanzu kai ma ga naka rabon, bai kamata in ɓoye maka ba tunda tare muka san cikinmu, tare muka san irin ƙulle-ƙullen da muke a tsakaninmu. Misali a ce aboki ne da shi da abokinsa sun san sirrin juna, suna aikata wasu abubuwan da ya shafi ba daidai ba, abin da ya shafi wata mummunar mu'amala tsakaninsu da musamman mace ko wani abu makamancin haka. To hakan zai sa duk lokacin da wani ya yi wani abin da ba daidai ba, ya yi wata aika-aika tsakanin shi da wata, to yakan samu ɗayan shi ma ya gaya mishi ya ce, kai wane fa ga abin da ya faru tsakanina da wance. To yanzu ta kira ni tana min ƙorafin cewa fa ta yi ɓatan wata. Kun ga kenan zai gaya ma wancan aminin nasa sirrin abin da ya ɓoye da a cikinsa domin neman shawara ko kuma mafita. To ita ma haka, idan tana da ƙawa wadda ta san cewa ga irin abin da suke aikatawa kwatankwacin irin nashi shi wancan namijin, idan wani abu ya faru gare ta har ta kai ga ita ma ta samu ɓatan wata, to za ta hanzarta zuwa wajen wancan ƙawar tata ta gaya mata cewa wance kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, har kuma ga abin da ya faru. Na gaya miki haka ne saboda ba a ɓoye wa abokin cin mushe wuƙa. Haka ko da a ce matan aure ne, idan suka san cewa suna yin wani abu a ƙudundune kamar zuwa wurin bokaye ko malaman tsubbu ko kuma dai wasu wurare na bori ko tsafi da makamantansu. To duk abin da ya faru da ɗaya daga ciki tsakaninta da ɗan bori ko matsafi ko ɗan tsubbu ko wani abu, komai munin wannan abin da ya faru tsakaninta da wannan ɗan borin ko matsafin ko kuma ɗan tsibbin, za ku ga cewa ba za ta riƙa jin nauyin gaya wa wancan ƙawar tata ba. To idan hakan ya faru, za ta kwashe komai da komai ta gaya ma ƙawarta da ita ma takan je ire-iren waɗannan wurare domin neman shawara ko mafita ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.